An ce ka ce.
A kashen kashe dai alkalin mai shirin share fagen zaman kwamitin zartarwa jam'iyyar APC da shugaba Tinubu ya ce marmaza Umar Ganduje kira. Ya ɗage yunkurin zaman da aka shirya yin shi a wannan wata. Sai dai an ci mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima yana ƙara cewa za su yi dukkanin mai yiwuwa wurin tabbatar da garcewa Najeriya ta ci gaba da ɗinkewa ba ta tarwatsi ba.
Tuna ka ji ɗaya daga cikin 'yan fafutuka Deji Adeyanju yana mai jefa tambayar cewa ya rasa dalilin da ya sanya gwamnatin tarayyar Najeriya ta amince da sayarwa matatar Dangote ɗanyen man fetur akan naira ba dala ba. Adeyanjin yana mai ƙara fadawa kuma 'yan Najeriya cewa su daina murna cewa karen su ya kama nama, domin dai zaki karen nasu ya kamo kuma dai ba za su samu sauƙi ba, saboda matatar Dangoten ta fara tace mai a wannan ƙasa. Sai dai can kuwa shi ɓangaren sadarwa tarayyar Najeriya ne ya shiga cikin rudani biyo bayan yajin aikin da ƙungiyar manyan ma'aikatan sadarwa masu zaman kansu ta fara yi game da barazanar tabbatar da cewa sai an dawo da wasu daga cikin ma'aikata da aka kora, kana kuma a kyautata musu yanayin aiki game da wasu sauran bukatu da ƙungiyar ta gabatar kafin ta janye yajin aikin da ta fara.
A kashin kashe dai alkalin ma da garin da tsaron cikin tare ƙasar nan na nunar da cewa kai samaman da ta yi ofishin ƙungiyar ya kacaci da rashawa ta sarrafa yana kan ka'ida. Can ma dai game da bibiyar mai ɗakin Peter Obi na Labour Party da rundunar tsaron ciki ta kasan ta yi na da ya sanya karibin Peter Obi ya bule na ƙarin haske a kan samaman.
Sa'o'i kaɗan da aka je ministan shari'a Prince Lateef Fagbemi yana mai fadawa jami'an tsaron Najeriya cewa duk wani ɗan Najeriya da aka kama da cin hanci da rashawa kada a bari ya tsallake dukkanin hukuncin doka. Sai dai kuma an ji yana mai ƙara cewa kafin kuma jami'an tsaron Najeriya su gayyato mutum su tabbatar da cewa sun kammala dukkanin wani bincike akan abin da suke zargin shi da shi kafin su gayyace shi ya amsa musu tambayoyi. Sai dai can ita ma an je hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC tana mai bayyana cewa ta gano cewa wasu daga cikin shugabannin bankuna a Najeriya suna ɗaya daga cikin waɗanda ake haɗa baki da su ake gudanar da badakala, inda hukumar ta EFCC take cewa kuma nan ba da daɗewa ba ma dai za ta fara gurfanar da su gaban kuliya.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkan mu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Talata na 3832 tintin. Asalin da alkalin ma daga bare barin bar ke nunar da cewa ambaliyar ruwa dai ya sanya al'ummar garin Maiduguri cikin wani yanayi na dai saƙon jajantawa ke ci gaba da bulbula a bare barin barnan da Dr. Rabiu Musa Kwankwason da ke limancin Kwankwasiya. Ya bula yana tabbatar da cewa dai akwai bukatan gwamnati ta kai ɗauki domin tabbatar da gancewa an taimaki al'ummomin da suke cikin hali na matsi a wannan lokaci. Da shi dai ya ga hotuna, ya ga faifan sauti mai hoto daga bare-baren barnan da ke nuna da tashin hankali na hali da yanayi da al'umma suka tsinkayi kansu sakamakon wannan ambaliya. A da ce akwai bukatan a kai ma al'ummar ɗauke cikin gaggawa domin tabbatar da rage wannan ibtila'i da ya samu al'ummar Maiduguri. Shi ma dai Wazirin Adamawa na PDP ya fitar da sanarwa ta jajantawar. Da coci dai ya kamata a yi ƙoƙari wurin taimakawa al'umma cikin gaggawa, musamman dai a yanayi da hali da al'umma ta tsinci kanta a ciki a Maiduguri. Wazirin Adamawa ya ce gashi ana hali na matsin tattalin arziki, ga kuma abin da ya zo ya wakana yanzu da dole dole gwamnati ta yi gaggawan taimakawa al'ummar Maiduguri da suke cikin hali da yanayi na matsi. Ita kuwa gefe guda ƙungiyar malaman jami'o'i ne alƙalima ke nuna cewa zaman da take da ma'aikatar ilimi za a ci gaba da yin shi a Laraban nan domin ci gaba da tattaunawa da kamo bakin zaren matsaloli da ƙungiyar malaman jami'o'in.
Take ganin cewa ba a gama warware su ba tsakaninta da gwamnatin tarayya, kuma ya dai kamaci a warware su tun wuri. Mataimakin shugaban ƙungiyar malaman jami'a a tare ƙasar nan, Chris Puwana, ya ce akwai bukatan dai su ci gaba da daddale bayanai da ɗaukan matsaya tsakaninsu da gwamnatin tarayya. Ba daman gwamnatin tarayya na buƙata a fita daga hali da yanayi da ake ciki na takun saka tsakaninta da ƙungiyar malaman jami'o'i. Su ku a gefe guda, hafsoshin tsaron ƙasar nan ne dai ke ci gaba da ƙarin haske da tuttuɗe bayanai akan hali da yanayi da ake ciki na matsalolin tsaro a Najeriya. Da cewa hafsoshin tsaron dai suna dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa an samar da yanayi na tsaro da zai samar da walwala tsakanin al'ummar Najeriya. Da dai rahotanni kenan da cewa hafsoshin tsaron na sama da na ƙasa da na ruwa da ma dai hafsan tsaro da sufeto zai isa na Najeriya da sauran masu ruwa da tsaki na ci gaba da girgije bayanai kan hali da yanayi da tsarin tsaro yake a wannan ƙasa. Da ƙashin kashe dai ake sa ran gwamnati tarayya ta yi amfani da rahotannin wurin ɗaukan mataki na gaba.
Sai dai can kuwa ita tana kaje kumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC a tarayyar Najeriya tana mai tabbatarwa da duniya cewa ta riga ta gano yanzu wasu daga cikin shugabannin bankuna a tarayyar Najeriya suna da hannu wajen taimakawa masu harƙallar kuɗaɗe a tarayyar Najeriya. Da hukumar ta EFCC ta ce kuma nan ba da daɗewa ba za ta fara ɗaukan mataki na kamo dukkanin wasu shugabannin bankunan da ta riga ta tabbatar da cewa akwai hannunsa a cikin badakalar da ake gudanarwa a bankunan, wanda kuma ta ce wasu ma dai daga cikinsu dai ana ba su cin hanci ne da rashawa. Jawaba kan na hukumar ta EFCC yana zuwa ne ta bakin shugabanta Ola Olukoyede da aka je na mai tabbatarwa da duniya lokacin da wani banki ya gudanar da taron sa na shekara-shekara karo na 17, wanda nan ne aka je na mai ƙara tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa nan gaba kaɗan hukumar ta EFCC za ta fara gurfanar da shugabannin bankunan da suke da hannu a cin hanci da rashawa a wannan ƙasa.
Ta Najeriya da ya jiyo hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashin EFCC gogarma tana ƙara hasken cewa lokaci yayi da za ta tattara kanta ta nufi manyan jagororin bankuna a wannan ƙasa domin ɗaukan matsaya. Ta yi aikuwa kun yi latti, tun wuri ya kamata a ce ana lacce shugabannin bankunan nana domin su ka taimaka wa 'yan siyasa suna wabce kuɗin Najeriya suna kimshewa. Da ana damƙe su, da ka rinka jin bayani sala salan da ƙarshen ƙarshe kuɗaɗen 'yan Najeriya ba zai rinka salwancewa ba. Amma ɗan Najeriya ya ce ko ma dai menene ba a ce an yi lattin ba kuma. Tunda dai komai aka samu aka kwato a za a baka ya fi a rataya. Kwaimanci ne a Najeriya da Najeriya ba za a daina ba, illa iyaka a rage wanda aka daduma kuma ido ya gani a dawo da su kayya.
Duk can kuwa shi sa'o'i kaɗan ne aka je ministan shari'a Prince Lateef Fagbemi yana mai ƙara faɗa dukkanin jami'an tsare Najeriya cewa su tabbatar da cewa duk wani ɗan Najeriya da aka kama shi da laifin cin hanci da rashawa a Najeriya, to kada dai su bari ya tsallake hukuncin doka. Yana mai ƙara cewa kuma dai kafin ma dai jami'an tsaron tare Najeriya su gayyato mutum ya zuwa ofisoshin su don ya amsa masa tambayoyi, ya kamata a ce jami'an tsaron su tabbatar da cewa sun riga sun gudanar da dukkanin wani bincike wanda ya tabbatar masa da cewa mutum ya aikata laifi kafin su kira shi gaban su, inda yake mai kara cewa saboda gudun dai kada a haifar da rudani. Babban lauyan gwamnatin tarayyar Najeriya kana kuma ministan shari'an Fagbemi yana mai ƙara tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa dukkanin wani ɗan Najeriya da aka kama shi da laifin cin hanci da rashawa, to ya tabbatar da cewa fa babu wani dama da zai samu ya tsallakewa dukkanin wata doka, saboda dai ya riga ya gano cewa akwai dai wasu damammaki da jami'an tsaron tarayyar Najeriya suke baiwa dukkanin masu aikata laifin cin hanci da rashawa a tarayyar Najeriya su samu ƙofar da za su sulale idan dai an kama su da laifi. Saboda haka ne ma da yake mai ƙara tabbatarwa da duniya a lokacin wani taro da aka gudanar na hukumar yaƙi da cin hanci da rashawan na ƙasa da ya gudana da sauran dangogin hukumomin da suke tataɓarza da masu aikata laifuka a Najeriya. Da nan ne ma da aka je na mai ƙara tabbatarwa da duniya cewa a shirye suke da su tabbatar da cewa sun ɗauki matakin doka ga dukkanin wani ɗan Najeriya da suka tabbatar da cewa yana da hannu wajen cin hanci da rashawa. Saboda dai kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya ya riga ya ba su dukkanin wata dama da ya kamata su kame dukkanin wani mai cin hanci da rashawa su hukunta shi ba tare da wani ya ce musu ta tafasa a sauke ba. Wanda har ma ka je na mai ƙara cewa samun haɗin kai na ɓangaren shari'a tarayyar Najeriya yana da matuƙar muhimmanci wajen daƙile dukkanin wata dama ga masu cin hanci da rashawa. Fagbemi ya ƙara shawartar dukkanin ɓangarorin da suke kula da sha'anin shari'a da su guji san zuciya na karɓar na goro ko kuma saka siyasa a cikin ayyukansu, inda ya ce abin da kawai ake da buƙata shine su sanya kishin ƙasa da kuma tabbatar da cewa sun magance matsalolin cin hanci.
Da rashawa a Najeriya, kana kuma kada su kasance masu son farantawa gwamnatocin, saboda dai ko kaɗan bai kamata ce an samu ta hujja ta cin hanci da rashawa ga ɓangaren shari'a na tarayyar Najeriya ba. Daga nan ne kuma sai aka je na mai ƙara da cewa kuma su kansa shari'o'in da ake gudanarwa a Najeriya ya kamata a ce sun kasance ne na gaskiya ba na burin-burin ba. Yana mai ƙara cewa dole ne a ci gaba da gudanar da zurfaffen bincike wajen tabbatar da cewa sun kwakulo dukkanin wani zargi da ake yi wa wanda ya aikata laifi kafin a gayyato shi ya zo ya amsa tambayoyi, saboda kaucewa dukkanin abubuwan da ka iya yadawa a shafuka na sada zumunta. A ƙarshe ne kuma aka je na mai ƙara da jan hankalin cewa kuma a kaucewa dukkanin ƙoƙari na shigar da wasu tuhume-tuhume na bogin da ake yi wa al'umma a Najeriya, wanda ya ce gaskiyar magana dai ba za su haifar da ɓangaren ɗa mai ido ba. Ƙoƙarin kuma gujewa rashin haifar da ɗa mai idon ya sanya aka ji su kansu ƙungiyar manyan ma'aikata na ɓangaren sadarwa na masu zaman kansu suka fara gudanar da yajin aikin da suka ce dole ne sai an cika musu wasu sharuɗa kafin su dawo bakin aikinsu. Dama da ya tuna kangi ƙungiyar manyan ma'aikatan sadarwar masu zaman kansa a Najeriya suka fara gudanar da yajin aiki biyu bayan abin da suka ce an kora musu ma'aikata da suke kirarin cewa dole ne sai an dawo da ma'aikatan, kana kuma a samar musu da walwala na jin daɗin ayyukansu, har ma da kuma wasu kuɗaɗe da suka ce a riƙa tura musu a ƙungiyar tasu don gudanar da ayyukan da ya shafi ƙungiyar tasu a wannan ƙasa. Wannan ne kuma dalilin da ya sanya wasu daga cikin 'yan Najeriya ke ganin cewa ɓangaren sadarwar na Najeriya yana cikin rudani da kuma fargaba sakamakon fadawa yajin aikin ma'aikatan da aka ce akalla a yanzu haka dai akwai su da dama da suka kai sama da 800 a ɓangarori daban-daban na kamfanonin sadarwa a tarayyar Najeriya, wanda suka ce idan dai kuma suka katse dukkanin wasu hanyoyin sadarwa a Najeriya, to dai za su haifar da cakwakiya da rudani. Saboda haka ne suke mai ƙara gargaɗin da a tabbatar da cewa an dawo da dukkanin ma'aikata waɗanda aka kora daga ɓangaren nasu, inda suke mai ƙara cewa kuma ƙin amincewa da buƙatun nasu dai ka iya haifar da matsaloli. Saboda dai shi kanshi kundin tsarin mulkin na tarayyar Najeriya ya ba su damar da za su ci gaba da damawa. Dama da ya jawaba hakan na zuwa ne ta bakin sakatare janar Okono Abdullahi da aka ji na mai tabbatar da duniya kan cikin wata sanarwa da ya fitar, inda yake mai ƙara sanar da yajin aikin da cewa ba gudu ba ja da baya har sai abin da hali ya yi. Kawai dai abin da zai sanya su dawo shine kawai a cika masu waɗancan sharaɗa da suka gabatar. Sai dai kuma shi tuna ka je shugaban ƙungiyar masu gudanar da harkokin sadarwa a Najeriya Adebayo yana mai mayar da martanin cewa ko kaɗan ƙungiyar ba ta da masaniyar mambobin nata na ɓangaren kamfanin MTN da kuma Globacom da Airtel da kuma Nine Mobile ɗin da sauran kamfanonin sadarwa a Najeriya da suke wancan kirari ko kaɗan ba su cikin rukunin kamfanonin da ya kamata ce sun ɗauki wannan mataki.
To sai dai daga zubeban alkalin ma da ke nunar da cewa jam'iyyar APC ƙarƙashin Allah Umar Ganduje ta bibiyi umarni da shugaba Tinubu ya bata na cewa ta kira taron kwamitin zartarwa domin tattauna matsalolin jam'iyyar APC da wannan taro zai gudana a ranar Alhamis ɗin nan. Amma dai kwatsam sai ga alkalin ma na nuna da cewa jam'iyyar APC ta ɗage taron kwamitin zartarwar ta ta shirya gudanar Alhamis ɗin. Da cewan Felix Morka, kakakin APC dai babu wani dalilai da za su girke wa al'umma na ɗage wannan zama. Da rahotanni ke nunar da cewa dai ɗage zaman bai rasa ba da rikita ta rikitan da ke cikin jam'iyyar APC. Da ma dai harkoki na matsaloli da ake fama da su a jihohin da gwamnonin da za su halarci wannan taro a APC suke fama da matsalolin da al'umma ke bibiyar su na matsin rayuwar da dolen dole sanya jam'iyyar APC ta ɗage wannan zama. Tun dai shi Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasar da ke dafe kuturin shugabancin ƙasar na na tabbatar da cewa za fa su yi dukkanin maiwa da tabbatar da ɗinkewar Najeriya da tabbatar da cewa Najeriya bata dargwace ba. A cewan Kashim Shatiman dai akwai matsaloli da mun san suna faruwa a Najeriya, musamman ma dai tashin goron zabi na farashin lita mai daga naira 617 zuwa 897. Amma dai dukkanin waɗannan matsaloli gwamnatin mu na shugaba Tinubu tana dukkanin mai yiwuwa wurin kawo ƙarshen matsalolin. Ba kuma za ta yadda ta yi wa lagigituwa da ɗorewar Najeriya a matsayin ƙasa guda ba, domin tabbatar da ganin cewa a daka al'umma su ci gaba da ba ta amanna.
Duk can kuwa tuna ka je ɗaya daga cikin 'yan fafutuka tare Najeriya da Deji Adeyanju yana mai faɗawa 'yan Najeriya cewa kada dai su riƙa murnar cewa karensu ya kama nama, domin dai zaki ya kamo. Game da batun murna da suke yi na cewa matatar Dangote ta fara tace mai a Najeriya, da suke tunanin cewa za su samu sauƙin sayar litan man fetur ɗin a wannan ƙasa. Inda Adeyanjin yake mai ƙara kira ga 'yan Najeriya da cewa kada dai su ci gaba da zira ƙafa a cikin tunanin cewa za su samu sauƙi ga fara tacewar matatar mai ta Dangoten a wannan ƙasa. Duk da yake cewa dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta baiwa matatar ta Dangote damar sayan ɗanyen man fetur ɗin akan naira Najeriya, wanda ya ce shi gaskiyar magana ma dai yana da tambayoyin da ya kamata a ce ya jefa gwamnatin tarayyar Najeriya. Menene dalilin da ya sanya ta amincewa da matatar ta Dangote ta sayi ɗanyen man fetur ɗin akan naira ba dala ba? Inda yake mai ƙara cewa saboda ya riga ya gano cewa matatar Dangoten dai ba wai za ta zo domin ta taimaki 'yan Najeriya ba ne, kawai dai za ta fita ne dai harkar kasuwancin ta, kuma da riba take tunanin za ta samu. Saboda haka ne yake mai ƙara gargaɗin 'yan Najeriya da ake musu roman bakar tun da dai ai matatar man fetur ta Dangote ta fara tato man fetur ɗin, kawai za su samu sauƙi sayan shi, wanda ya ce gaskiyar magana dai akwai yaudarar kai idan dai 'yan Najeriya sun amince da wannan tunani. Yana mai ƙara tabbatar da 'yan Najeriya ne cikin wata hira da aka yi da shi, wanda har ma aka je na mai ƙara cewa kamata ma dai a ce Dangoten ya sayar da 'yan Najeriya litar man fetur ɗin akan naira 500 kacal, saboda dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta ba shi dukkanin wata dama na sayan ɗanyen man fetur ɗin akan naira ba dala ba. Sai dai kuma an ji yana mai hasashen cewa ya riga ya gano cewa man fetur ɗin da matatar man ta Dangoten za ta tato za a sha ɗan karen tsada, saboda dai idan aka duba yadda lamarin kasuwanci na Dangoten ke gudana tare Najeriya da ko kaɗan bai baiwa 'yan Najeriya tallafi, wanda a jin ya ce kuma ma dai idan aka duba yadda matatar ta Dangote ta amince da cewa kamfanin haƙo man fetur na tarayyar Najeriya na NNPC ne kawai dai zai yi jigilar sayar da man fetur, wannan wata alama ce da ya kamata 'yan Najeriya su gane cewa an shirya tsambara musu tsagwaron tsada ne kawai a cikin man fetur ɗin na matatar ta Dangote. Akwai kuma yiwuwar cewa ma dai matatar ta Dangote litar man fetur ɗin ta za ta kai naira 1,300 ko zuwa 1,400. Da ya ce kuma idan dai har man fetur ɗin da aka tato a matatar ta Dangote za a sai da shi akan kuɗi naira 1,300 ko naira 1,400, to a wurinsa shi ko kaɗan dai babu wani amfani na sauƙi da za a iya cewa an samu na samar da matatar ta Dangote a wannan ƙasa. Saboda haka ne ma dai aka je na mai ƙara cewa ko kaɗan ma dai babu wani amfani a ce kamfanin haƙo man fetur ɗin na tarayyar Najeriya na NNPC ya ci gaba da sayarwa da matatar man fetur ta Dangoten ɗanyen man fetur, da ya ce gaskiya kamata dai a ce an sayar masa da shi akan dala ne, saboda dai ko dan ma a samu kuɗaɗen shiga. Sai dai can kuwa shi tuna kange mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shatiman Borno yana mai miƙa saƙon ta'aziyya da jaje na shugaba Tinubu ga dukkanin waɗanda suka samu ambaliyar ruwa a tarayyar Najeriya da aka rasa dukiyoyi da dama, wanda har ma kaje na mai ƙara tabbatar da duniya cewa zai ziyarci Maidugurin Borno domin ya tabbatar da irin abubuwan da suka faru na ambaliyar ruwa a jihar don ya ƙara jajantawa al'ummar jiharsa. Jawaba kan na mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shatiman na zuwa ne lokacin da yake gudanar da wani taro, inda yake mai ƙara cewa shugaba Tinubu ya yi amfani da wannan dama na aiko shi da saƙon ta'aziyar shi da kuma jaje ga dukkanin waɗanda ambaliyar ruwan ta shafa a wannan ƙasa. Daga nan ne kuma sai aka je na mai ƙara cewa dai a wannan shekara dai an samu ibtila'i da dama na ambaliyar ruwan, da ya ce kuma a sassa daban-daban na ƙasar nan irin su Bayelsa da Sokoto da sauran jihohin tarayyar Najeriya an samu irin waɗannan ambaliyar ruwan, da ya ce gidaje da gadoji da sun nutse, har ma da mutane da dukiyoyi da suka salwanta, wanda ya ce wannan kuma abu ne da ya kamata a yi addu'a Allah subhanahu wata'ala ya kawo ƙarshen su a wannan ƙasa. Wanda har ma ka je na mai ƙara zayyano wuraren da su ma suka samu ambaliyar ruwan a birnin Borno, da ya ce akwai fadar Shehun Borno da kuma babbar kasuwa ta garin Maiduguri da kuma asibitin koyarwa na jami'ar Maiduguri da GRA da kuma Zoo Maiduguri da kuma kwalejin kiwon lafiya ta masu kula da koyon jinya da dai sauran wuraren da aka samu ambaliyar ruwan, da ya yi musu fatan Allah ya ƙara kawo musu sassaucin sa.
Sai dai a gefe guda rundunar tsaro cike tare ƙasar nan da dai take ƙarin hasken cewa lalle lalle da dai jami'an ta sun kai samame a ofishin ƙungiyar rajin yakacin hanci da rashawa ta SERAP da ke babbar tare Abuja da ma dai Iko. Amma dai bayanai da aka rinka ya maɗiɗin su ba gaskiya ba ne, ba haka lamuran suke ba. Ila iyaka magana ce ta cewa wannan samame da aka kai yana kan ka'ida kuma yana kan doka. Ba za mu yi abin da ya saba wa doka ba, dukkanin abin da muka yana kan ka'ida kuma bisa doka. A daka za mu ci gaba da dukkanin mai yiwuwa a cewar da cike tare kasan.
Wurin tabbatar da ɗorewar Najeriya da daƙile dukkanin wata ƙadandoniya da ka iya kawo matsalolin tsaron da zai hargitsa wannan ƙasa. Shi kuwa can a gefe guda Peter Obi na Labour Party na dai alƙalma ke nunar da cewa rundunar tsaron cikin tare kasan ta kai samame domin damƙo mai ɗakin shi. A cewa ba shawara karkokin kafafun watsa labarai Bal Obiyam. Ƙarya ce tsagwaron ta cewa wai Peter Obi ne ma dai aka daduma wurin kai wannan samame. Domin dai tun ranar Asabar Peter Obi yana ƙasar Rwanda yana halarta wani taro na musamman. Amma ya kamata mu girke alƙalima da tabbatar da al'umma cewa rundunar tsaron suke tare ƙasar nan bata kai samame gidan Peter Obi ba bare ta damƙe shi ko kuwa mai ɗakin shi. Sai dai tuni a gefe guda shi Joe Ajaero da rundunar tsaron suke tare ƙasar nan ta dafe shi kuma ta ba da belin shi. Ya bula yana karaski akan dalilan damkar da aka yi mishi da cewa damkar ba ta rasa nasaba da magana zargin ta'addanci da ɗaukar nauyin ta'addancin da ake yawan ɗan ƙasar Burtaniya Andrew Wynne. Sai kuma maganan zanga-zangan nan na neman kawo sauyi na gurɓacewar gwamnati da ya gudana a wata Agusta. Da ce shi waɗannan daidai dalilai da zarar cikin tare ƙasan ta girke na cewa su ne ake da su a kan shi. Sai dai an jiwo ƙungiyar ƙwadago tana tabbatar cewa ba za ta lamunci yunƙurin da ake na rufe bakin shugabanninta akan matakin da suka ɗauka na kare haƙƙin ma'aikata da al'ummar Najeriya ba. To sai dai koma menene tsakaninmu da masu sauraro alƙawari na cewa su turo da saƙonni na ra'ayi da raɗin zakata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Saƙon na farko ya fara ne da cewa 'yan Najeriya mu lura da abin da masu madafin iko ke mana, domin dai akwai ranar ramuwa. Saƙon Balaraba mai shayi Nasarawan Doya. Saƙon na gaba kuwa ya ce, "Salam daga Mustapha ɗan Alhaji ɗan Gude madakin Kwaba. To matasa, mun ga kamun ludayen gwamnatin jam'iyyar APC, sai mu yanke mata hukunci daidai da laifinta." Bayanan saƙo kuwa ya ce, "An ce ka ce, muna godiya ga gwamna Uba Sani akan takin da ya rabawa talakawa." Saƙon Abubakar Madaki Lukuru. Sabitu unguwar malamai Dutsen Abba Zaria ya ce 'yan arewa da ya kamata mu sake tunani. Shi kuwa Isa ya tumuje dawa maraba ya kawada ya ce talaka bore ba namu ba ne, mu bari kawai Allah ya kai mu shekarar 2027 lokacin da za su fara wasan yar gala-gala sai mu yi musu rajamu. Daga Raba mai gwaba danja ya ce ko da baka son shugaba, idan shugaban ya yi abin kirki ya kamata a faɗa. Son zuciya ke sa a ki faɗin gaskiya. Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na Riga, to kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafiko ne ya kamata san cewa ɗaya musu da kwanakin da su akan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga talata nan kwanaki sun dawo 990 kacakal. A yi ban kwana da kujer idan ma dai da za a zuba gaman katari babu kiran ku dawo gida ba tsigo su kan madafiko ba, mutuwa ba ta zo ta an gabar sanda ke faɗaɗa kan madafiko ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali Isan Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A ku dai a hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro shugaba Azurwa Jabbo Landina baya na RBC ya kwadage da kwadalle ganin ya turbina hauro biyawan hauro biya a turbaye da kumarin zuki barin bayin jani ina reta da hauro biyawa ke kayye kayye a kaina. Kuma ya yi tsifi da tsefa leliya hauro biyawa kawai ke ji a jigayi ba tafsai. Sai badan ma da galbal habarin hauro biyawa sun kai ba na kashin kwasayi ba hauro raga tsada ragin tsadaran jibaka gulayi da kai kawu ya gara kai na hauro biya shi ko yana can tururutu sai bajallera da dabdalila akai logai na yi ɗin a zurwa jammo landina baya komai zambeti a horo biya a kurkan dubun bibiya da daɗi shirin ba kwai ba. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na An Ce Ka Ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.